من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 20 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya dace da 21 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu, sa'an nan da sallolinmu, ya kuma biya mana dukkanin bukatunmu. To kamar yadda muka yi magana a cikin karatunmu na yau, zan yi amfani da wani lokaci domin bijirwa da dalilai kan wata magana wadda na faɗi, tambayar da aka yi mini game da fitsara wadda ake wannan zamanin ta mata waɗanda suke fitowa TikTok suna ayyuka na ɓarna, ayyuka waɗanda suke masu ban takaici a ce musulmi na ke aikata su. To amma kamin nan zan gabatar da karatu wanda yake gajere. Wato kamar cikamaki ne ga karatun da muka yi jiya.
Muna bayani kan yadda Yahudawa ke amfani da salo daban-daban su ga cewa sun yaƙi addinin Musulunci, sun raba musulmi da addinin gaskiya, sun ɗora su akan tafarki na ɓata. Ɗaya daga cikin tafarkin shaiɗan, wanda babu shakka suna amfani da wannan aƙidar ta kusantar addinai su yaudari musulmi domin su cimma manufarsu. Duk abin da zai sa musulmi ya daina kyama ga wanda ba musulmi ba ko kuma aƙidu na waɗanda ba musulmi ba, suna son su samar da waɗannan abubuwan. Domin idan aka kusanci juna dukkanin kusanta, sun san da cewa Iblis zai aiki ne. Za a waye gari musulmi sun watsar da addininsu. Don shi na yanzu in ka shiga ƙasashen Larabawa da dama, irin ƙasar Dubai da sauran ƙasashe waɗanda aƙidu na Turawa suka ɗauki hankalinsu, za ku same su sun rungumi irin wannan mummuna karantarwar. Ana so a haɗe tsakanin addinai guda uku. Za a yi amfani da sunan ku zo a tattauna don kawo zaman lafiya da sauransu, wanda muka ce babu buƙatar sai an zauna a yi wannan tattaunawar. Kowane ɓangare ya je ɗaki ibada shi, mu musulmi mu zo masallaci mu karantar da musulmi 'yan uwanmu cewa haramun ne ka zalunci wanda ba musulmi ba, kuma haramun ne ka zubar da jini wanda ba musulmi ba. Sa'an wanda ba musulmi ba, ba da kakkausa hali za ka kira shi ba, za ka kira shi ne da hali nagari. Ɗabi'unka nagari su za su sa ya yi sha'awar addininka. Su ma su je cikin ɗakunan ibadarsu, Kirista ya shiga coci ya irin wannan da'awar. Kun ga sai a huta ko? To amma Allah ya riga ya karantar da mu ko mun yi haka su ba za su yi ba. Ƙarya ce suke yi. Jiya mun karanta aya walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kaga dai sun gamsu da kai, sun natsu da kai, kuma suna marmarinka, suna mararinka, to tabbas ka saki tafarkin musulunci, ka kuma zuwa ga tafarki irin nasu. Amma ma dama kana riƙe da addinin musulunci, to babu yadda za a yi su iya aminta da kai, babu yadda za a yi ka iya zama zaman lafiya, zama mai kyau tare da su. Allah Maɗaukakin sarki ya riga karantar da mu haka. Muna da ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani. Jiya ayar da muka tsaya gare ta, Allah Maɗaukakin sarki na cewa wadda kasirun min ahlil kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
To kun ga a wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana karantar da mu cewa su kullum gurinsu shine bayan mun imani ga mu bisa ga karantarwa ta musulunci, don hasada su mayar da mu akan addini irin nasu. Wadda kasirun min ahalil kitabi, da yawa daga cikin ahalil kitabi, Yahudawa da Nasara, waɗanda su ne ake wannan zaman na tattaunawa addini da su ko? To da yawa daga cikinsu sun yi gurin law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, ina ma a ce sun mayar da ku kafurai bayan imaninku. Su kullum tunaninsu ya za a yi su mayar da ku kafurai bayan ku yi imani. Ku yin kun saki jiki, to ku tabbatar da su ga manufarsu nan. Hasada min indi anfusihim, kuma wannan hasada ce ta daga kawunansu. Hasada ce wadda ta riga ta cika zukatansu, ta yi musu kauci cikin zuciya. Kullum bakin cikin addinin musulunci suke, kuma kullum cikin bakin cikin musulmi suke yi. Wanda duk ke tattaunawa da waɗanda ba musulmi ba ya san haka. Da an taka magana za ka ji su zagi Allah, su zagi annabi, su zagi ƙur'ani. Ba su da aiki in ba wannan ba. Sannan da wani abu ya samu addinin musulunci za ka ji bakunansu suna ta aibantawa, suna ta aibanta ku. Kuma wannan abu ne wanda Allah ya riga ya hukunta shi, dole su ya faru. Ba ka taɓa ji alkhairi ga bakunansu game da addinin musulunci. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Lalle ku al'umman musulmi sai an jarabce ku fi amwalikum, cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma cikin rayukanku. Jarabawar Allah sai ta hau mumini ta kowane gefe. Za a jarabci mumini cikin dukiyar shi, sannan za a jarabci mumini cikin rayuwar shi, ya ta ciyo, ya ta samun tasgaro cikin rayuwar shi. Wala tasma'unna, kuma lalle ne sai kun ji min allazina utul kitaba min qablikum, daga bakunan waɗanda aka baiwa littafi gabaninku, wa min allazina ashraku, da kuma waɗanda suke mushrikai, waɗanda suka yi shirka, sai kun ji azan kasiran, cuta wadda take mai yawa. Ashe kaga za su cutar da musulmi ko? Za su yi amfani da bakunansu. Kuma ga nan duka midiya ta inda Yahudawa suke da Nasara, me take farfaganda game da addinin musulunci? Alkhairin musulunci take faɗi. Kun ga mafi yawanci ma sun aje karantarwar addinansu. Babban abin da ya sha musu kai shine aibantawa ga addinin musulunci. To Allah ya ce sai sun aibanta ku, lalle lalle sai sun aibanta ku. Akwai wanda ya isa ya sa a zauna a yi sulhu a walwala abin da Allah ya ce su dawo yanzu, tunda Allah ya ce wala tasma'unna minal lazina. Kaga ga lamun nan ta rantsuwa ce, ga nunu nan ta taukidi ko musaqqala. Allah ya yi rantsuwa ya ce tabbas babu ko shakka sai kun ji wala tasma'unna minal lazina utul kitaba min qablikum wa minal lazina ashraku azan kasira. Kuma cuta da za su yi muku, cutar nan mai yawa sai kun ji ta. Akwai tattaunawa da za ku yi wadda za ta walwala wannan, sai za Allah ya yi ƙarya yanzu kun iya, kun dawo kun zauna kun tattauna, sun ba cutar da ku. Don haka ashe Allah ma ƙarya ce yake faɗi. Yana yiwuwa Sannan turar da an ka fara tattaunawa na har yau sun daina cutar da addinin musulunci. Sannan cutarwan ƙasa ta yi ko kuma sama ta yi? Kun ga cutarwan sama-sama take ta ƙarawa. Sannan yana cikin manufofi shine ƙur'ani ya yi zafi da yawa. Akwai ayoyi na ƙur'ani waɗanda sun yi zafi da yawa, walau dai a canza musu fassara, walau kuma a daina karanta su, amma sun yi zafi da yawa. Duk inda ake magana akan Yahudu wa Nasara, aka ambace su, aka ambace wani sharrin nasu, to ya yi zafi da yawa, a sai da za a karkata wannan maganar. Irin su walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, irin su ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, irin afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Ire-iren waɗannan ayoyin, ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin, da makamantan waɗannan ayoyin, lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Da wannan ayar la tasma'unna abin la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kasira. Ire-iren su waɗannan ayoyin sun zafi da yawa. Don haka a lokacin da Allah ya saukar da waɗannan ayoyin bai gane ba. Yau waɗanda suka gane sun zo, don haka sun ci Allah gyara nan. So ire-iren waɗannan duka sai an yi maganin waɗannan ayoyin, kuma tare da kai za a zauna a yi mitin a ce to kai musulmi waɗannan ayoyin ka sayar da kai da su, in ma in ka kawo ga tafsiri ka tsallake, in ma kuma kai ma Allah ƙarya, ka tsaya kana kwana, ka shiga nan ka fita nan, lalle ne sai ka yi ɗaya. To wannan duka yana daga cikin manufofinsu. To amma akwai musulmin da ba su san manufofin ba, sun tsunduma. Kada ka ɗauke su matsayin kafirai, kada ka ɗauke su matsayin wasu mutane waɗanda za ka guje ma. A'a, yi amfani da hikima ka kira su, ba mamaki Allah ya ganar da su ta hannunka. In ma ba su gane ta hannunka ba, in kai ka yi, wancan ya yi, wancan ya yi, wancan ya yi, ba mamaki Allah ya sa su gane ta hannun wani ko? Laisa alaika hudahum. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba ga hannunka shiriyan mutane take ba, walakin Allah ya hadi man yasha. Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Kai iyakacin ka faɗi. Sannan kada ka ce a'a zan je gidajensu sai na tankwara su sun dawo kan hanya. Lasta alaihim bi musaitir, kai baka zamo mai tankwasawa gare su ba, ba a sa ka ka ja mutane ka ce dole sai sun dawo sun gyara ba. An gane? Amma manufofi na zaman lafiya su waɗannan ba illa. Ana zauna lafiya lau da kafurai, a yi kasuwanci tare da su, in maƙwabtaka ta kama a yi maƙwabtaka tare da su, da sauran abubuwa. Wanda shi ma idan aka tumbutsa aka ce za a koma ga ideal Islamic system, ideal Islamic system ma yadda ya tsara gari, gidajensu daban naku daban, ba su hangen wutarku ba ku hangen wutarsu. Annabi ya ce kada ku zauna da su yanda suna hangen wutarku kuna hangen wutarsu. Za a raba gari, suna su daban naku daban. Sa'an nan ka tashi ka je ka cin musu a wurarensu ka zauna ma sai ka cika wasu ƙa'idodi. Zama garuruwansu ka ce ka tare can haramun ne, shi ma sai ka cika ƙa'idodi. An fahimci wannan? Tsare-tsarensu da dama ba daidai suke ba. To amma ga yadda Allah ya kawo mu cikin lokaci wanda akwai lalura. An fahimta? Akwai lalura.
Wadda ba mu da yadda za mu yi, tsarin ba ga hannunmu yake ba. Dole ne za mu zauna mu yi makwabtaka da su, dole ne za mu zauna wajen aiki tare da su, ‘ya'yanmu su je makaranta tare da su, mu haɗu kasuwa tare da su, mu haɗu kan tituna tare da su, mu haɗu ko'ina tare da su. To musulunci ya karantar da zubar da jinin ahalul kitabi ba ƙaramin bala'i ba ne. Gwamma ka kashe mutanen duniya ga baki ɗaya da ka kashe guda cikinsu, sannan ba ka zaluntar su. Faɗa ya haɗu ma tsakanin musulmi da ahalul kitabi, aka yi faɗa, ya za a yi, ya za a yi. Ahalul kitabi ya ce lalle lalle sai dai a je kotu a kai ƙara. Ina za a ya ce wallahi kotu annabi yake so, ya san can ake mai adalci, kotu annabi yake so. Lokacin musulmin ma shi abe so a te kotu annabi, ba mamaki ya san bai da gaskiya ko? Kotu annabi kuma in ahalul kitabi ke da gaskiya za a ba shi haƙƙi ne, wanda duk ke da gaskiya za a ba shi haƙƙi ne. Da a ce dangin annabi, kun ga iyaka kusanci, iyaka girman musulunci kenan ko? A ce Abubakar ko Ali ko Usman ko Umar, waɗanda kun ga duk Larabawa ne, Ƙuraishawa ne. Ali ma kaga yana cikin ahalu baiti ko? Su Abubakar da Umar kuma dangin annabi ne na Larabawa, na Ƙuraishawa, wanda in ka je kaka na ɗaya na biyu za ka cimma an haɗe an zama abu ɗaya. To da abin a ce ɗaya daga cikinsu ya zalunci ahalul kitabi, annabi zai yaƙe shi ya ƙwato ma ahalul kitabi haƙƙi ne. An fahimta? A musulunci babu zalunci, ko babu zubar da jininsu, babu faɗa da su, zaman lafiya ake yi. An gane wannan? To amma a ce sai an haɗa wata ƙungiya, an kawo malamai, an kawo wane ne, an kawo wane ne, ba bisa ƙa'idar musulunci ba, kuma duka tattaunawa da za a yi ba tattaunawa musulunci ta za a yi ba. Wai ba wai za ka kawo musu hujjojin musulunci don su gamsu su yi musulunci ba ne. Ka je ka karanta ems nasu, su su kawo nasu, kai ka kawo nasu, ba don a fahimci juna ba, ba don a fahimci gaskiya ba. To tattaunawa da duk ba gaskiya ake nema cikin ta, menene amfaninta? Haka suka rubuta, tattaunawa da ake yi ba don a fahimci gaskiya ake yin ta ba. Su kun ga irin wannan tattaunawan ba ta da amfani. To muna da ayoyi daban-daban ga sunan waɗanda ke karantar da mu. In mun ce mu ɗauke su za mu cinye lokaci, ga mu da ƙuntataccen lokaci. Don haka wajibinmu ne kenan mu gane cewa wannan yana daga cikin hanyoyin da suke bi su yaƙi addininmu. Haka ma yana cikin hanyoyin da suke bi su yaƙi addininmu amfani da kuɗi da mata ko? Domin ma dama musulmi yana bisa addinin shi ba su yi mishi. To sai sun raba ka da addininka, sa'an nan ne suke iya yaƙinka. To sai suka lalaba wace fitina ce take mafi tsanani ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka tarar da hadisi a Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2336, da kuma yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 592. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi ma na Almustadrak ala Sahihain. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna li kulli ummatin fitina, lalle kowace al'umma tana da fitinatan, wata fitina. Yace wa fitinatu ummati almal, fitinar al'umma ta ita ce dukiya. Don haka za su yi amfani da dukiya su yaƙi addinin musulunci. Menene ake ba shi gabaninmu a yaƙe mu? Ba dukiya ba ce? Sarakunanmu da shugabanninmu dukiya ake damƙa musu. Duka cutar da aka ɗauko aka shigo muna da ita ba su magana, saboda an ba su abin da za su iya ci su sha da su da 'ya'yansu da jikoki ko? Wani ma zuri'a shi ta huɗu ko ta biyar ba ta iya canya abin da ke gare shi.
Sa'an nan 'yan ɗaiɗaiku daga cikinmu kuma har malamanmu, menene ake ba su a yaƙi addininmu? Dukiya ce. Yanzu wannan kiran na interfaith, su ake sponsoring nashi? Su ke sponsoring nashi, dukiya suke ɗiba su dunkule su ba su ko? Malaman da ke wannan aƙidar za ku ga yadda ake ba su kuɗi. Malamai waɗanda ke karantar da gaskiya fa, sai ka tarar da ba su da kuɗi. Kun fahimta? Akwai wanda za ka dibi yana da bai ma da gida ne, babu abin da za a ci, sai ya zo ya karantar da ku tafsir, ya koma gida ma babu abin da za a ci. Wani ya je ya karantar da ku islamiyyar ku, ya koma bai da abin da za a ci. Wani a ɗauke shi a fita da shi tafiya mai nisa wajen wa'azi, bai bar ma abin da za a ci gidan shi ba. Da yawan malamai an kori 'ya'yansu daga makaranta an mayar da su gida, ba a taimake su ba. Ga ayyuka nan na addinin musulunci ba a taimaka ma mutane ba, amma kuma za a ɗibi maƙudan kuɗi da maƙudan menene masu irin wannan aƙidar a ta ba su. Haka ma masu aƙida ta liberal Islam ga sunan ɗiba ake ana ba su. Da marasa gaskiya daga cikin malamai, kun ga da me ake sayan su? Wani malami in ka ba shi dukiya ka ce ma ga wani sabon manzon Allah na ya bayyana, ai yana ja maka hadisi. An gane? Sa'an nan wannan dukiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, duk lokacin da ta zama ita ce himmar mu, to za mu wulaƙanta. Don haka da ita ce suke amfani su wulaƙantar da al'ummar musulmi. Wani babban malami ne na wannan zamanin aka yi matambaya, jiya ina karatun littafin shi, menene ya jawo ma al'ummar musulmi ƙasƙanci a wannan zamanin? Kafirai na duniya suna gara musulunci yadda suka ga dama. Shi na sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Maimakin ya karanta wani abu kawai sai ce iza tabaya'atum, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, iza tabaya'atum bil ina. Annabi ya ce idan kuka yi ciniki ina, wato kuka afka cikin ciniki na haram, ciniki na riba. Ciniki ina wani nau'in riba ne, ai ma Allah wayo. Tunda kai ɗan adam ka ɗauki cewa kana da wani wayo wanda ka fi Allah. Duniyar da kake cikin ta fa a gurin Allah wallahi bata wuce ƙwayar gero a idonka ba. To cikin duniyar ne za ka rayuwa, bisa ƙwayar geron ne kake rayuwa, kai duk abin da kake yi har ka gama rayuwa ka je wani guri ba ka je wani guri ba. Sannan inda yake ruwa bisa ƙwayar geron nan ya fi inda yake ƙasa inda halittu ke rayuwa. Inda halittun nan ke rayuwa dazuzzuka inda babu kowa ya fi inda mutane suke zaune. Inda mutanen suke zaune ma kai ina ne kake zaune, da ina da ina ka je. In ka san abin da ake kira universe, kaga irin system ɗin da ke cikin universe da Allah ya halicce universe, kai ka san ƙaryanka ka ce kai ma Allah wayo. Shi yasa ka je ka yi karatun science sosai, ka je ka yi karatun science sosai, ka san science zai taimaka maka ka gano cewa wane ne Ubangijinka. Zai ƙara taimaka maka ka gano cewa ashe Ubangijinka ya wuce duk inda kake tunanin shi, girman mulkin shi ya wuce duk inda kake zato, ilimin shi ya wuce duk inda kake zato. Wai tunda idan na zo na ce wane ba ni naira 50,000 rance, ka ce to wata nawa? Na ce wata 4. Ka ce to za ka mai da 80, kaga ka azamen 30 na ruwa ko? To wannan ruwa ɗin shi a riba, shi ne riba. To tun da riba ta shigo nan kuma an ji irin bala'in da ke cikin riba. Sannan ita riba dama annabi ya ce babu wanda zai cin riba daga cikin mutane face ta zama mai sanadiyyar lalacewar dukiya. Duk mai cin riba dukiya ta ƙasa take yi. Shi yasa economy ƙasashen duniya kullum ƙasa yake yi. Saboda mi? Saboda an gina shi ne bisa ga riba. Shi yasa Prime Minister na Ingila yake cewa lalle sai wasu ha gano wani wayo wanda za su wa Allah.
Ne 'yan adam waɗanda jiya an yi sadda babu ka, aka haife ka baka san komai ba, sai an ɗauke ka an baka nono, sai ka yi fitsari an wanke, ka yi kashi an wanke, ka yi bacci ko akan hanya ne sai ka kwanta ka yi bacci, sai an ɗauke ka an maishe ka gida. In ka fita gida ka ɓata nan cikin unguwarku, sai an jawo hannunka an maishe ka gida. Wai kai ne yau kai wayo har kafi wanda ya halicci sama da ƙasa wayo. Wai sai aka idan ka zo kana neman bashin 50,000 ga hannuna, sai in ce ba zan baka 50,000 ba, amma dai ina da wata shadda ta 50,000, 80,000 zan sayan maka ita. Sai ka ce ka sayi 80. Idan ka sayi 80, sai ka ce min to ga ta in sayi, sai in ce na sayi 50 ni kuma, sai in amshi shadda ta. Ni yanzu na bi ka 80 wata 4, 80,000 wata 4, saboda na baka shaddar 80,000 bashi ko? Sannan kai yanzu ka mayar mini da shaddar, sai shaddar ga hannunka 50,000. In ni sai in baka 50,000. Cinikin dai da fara shi har ƙare shi, ka shigo shaguna da nawa ka fita? Da 50,000. In ka tashi biya nawa za ka biya? 80,000. Kaga an ƙi biri an ci dala, an wa Allah wayo. Wai ka ji bi ɗan adam da rashin hankali, mahalicin sama da ƙasa za ka yi mawayo, wanda jininka bai motsawa ya yi tafiya sai da izini ne. Duk abin da ke faruwa cikin jikinka, anatomical, physiological, biochemical, psychological, babu abin da ke faruwa sai fa da ilimi ne, sai fa da izini ne kuma. Wai kai ne za ka yi ma Allah wayo. So Allah ya ce in kun ka koma, manzon Allah ya ce in kun ka koma irin wannan cinikin da sauran cinikoka na barna wanda aka koya mana shine muka cikin kasuwa ko, mu ne algushu, mu ne cin riba, mu ne duk wani nau'in ciniki da aka haramta. Wa aqastum aznabal baqari, kuka riƙi bindin shanu, kuka riƙi mi bindin shanu, kiyo kenan ko? Kun ga nau'in sana'o'i, yawo cikin daji, baka kasuwar wannan ƙauyen, baka wancan ƙauyen, baka wancan wuri, baka wancan wuri. Waraditun bizar'i, kuka yadda da shuka. Menene shuka? Noma. Kaga ga kasuwanci ga noma ya ɗauki hankalinku, duniya kawai ta shagaltar da ku, biɗar dukiya kenan. Wata raktumul jihada, kuka bari ma addini ƙoƙari. Aljihad ba ɗaukar takobi ka yaƙi mutum ba, ƙoƙari ga addini. Kuka bari ma addini ƙoƙari. Duk yanda aka yi a taimaki addinin musulunci ba ka yi. Yanzu taronmu masu zuwa nan masallacin, muna da group group na WhatsApp. Ila a ce ana son a buge masallacin nan, a mayar da shi babba, a sa katon janareta, a gyara wannan zafin da muke fama da shi ciki, mu bar fama da shi. Waɗanda ke zaune waje suna shan azabar zafi ko su daina. Mutum ya fi 5,000 wanda ke son zuwa wurin nan, zafi ya hana shi zuwa. Idan ka taro 'yan shekaru kaɗan, wurin nan babu inda za ka zauna. Mai mota ma in ya zo bai da inda zai bi. Babu inda ake taro kamar masallacin idi, haka wurin da yake cika. So amma kun ga saboda tsananin zafi wasu dole su haƙura. To da aka ce ƙila irin wannan ƙoƙarin za a yi, ko wata makaranta za a buɗe, ga 'ya'yanku nan sun taso, a ba su tarbiyyar musulunci, a karantar da su boko, wanga tsagaron bokon ma su san me ake kira bokon ma, kuma su san Allah, su san sayin, su san Ƙur'ani. Ila an ana son makaranta, ina waɗanda za su iya ɗaukar nauyin wannan? Ba ka samu. Amma in an ka zo da shiri na duniya kuma, sai ka ga an tuɗaɗo dubu kan dubu an yi. Don haka za ka ga an zamo taron banza kenan ko? An yi yawa amma kuma tunkuɓar banza, haka annabi ya kira ta, wadda ba ta da amfani. To Sallatallahu alaikum zillan, Allah zai sallada wulakanci gare ku, la yanzi'uhu, bai cire wannan wulakanci hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo zuwa ga addininku. Don haka ashe musulmi suna wulaƙanta ne, kafirai su samu nasara gare su idan suka aikata abin da ke cikin wannan hadisin. Cinikin haram, sun koma kasuwa da gonaki, sun bi uwa duniya, sun bar ƙoƙari ga addinin Allah. To shi kuma Allah zai kwankwada musu wulaƙanci, ko bai cire wulaƙancin nan, kullum baya suke yi. Annabi ya ce hatta tarji'u ila dinikum, sai fa kun dawo zuwa ga addininku. In ka diba gida Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ba duniya aka nufa ba ko? Annabi ma daga hannu yayi, da ya ce ya Allah ka sa in fi kowa arziki duniya, da bai fi kowa arziki ba. Da akwai wanda zai kuɗe annabi? Da duk abin da ɗan adam zai samu gabaki ɗaya tun zamanin annabi Adam, a haɗa dukiyar da aka ba kowa mu haɗe ta guri ɗaya, ba za ta kai ko 1 bisa 10 na abin da Allah zai iya ba annabi ba. Amma annabi ya ce Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Ya ce ba ni ba, duk da iyalan gidan annabi Muhammad, ya Allah ka sanya arzikinsu ya zama abin da za su ci ne kurum. Da sun samu kullum kuti yaumin suke, kullum ɗan abin da za su samu bakinsu kawai ne. Kuma hadisin nan kada ka ce da'ifi ne, muttafaqun alaihi ne, yana cikin Bukhari, shine hadisi na 6460, Sahihu Muslim hadisi na 1055. Gashi nan dai muna da hadisai waɗanda ke karantar da mu cewa kwaɗayi yana cikin hanyar da ake bi a halakar da mutane, kuma shi ke kawo mana wulaƙanci a cikin wannan al'ummar. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sai abin da ya shafi a wannan fitsarancin da wasu ke ta social media, musamman mata, wanda muna ganin su, muna ganin irin suturar da suke sawa ko? Wasunsu kuna ji irin kalaman da ke fitowa ga bakinsu. Kalamai ne waɗanda bai yiwa dukkanin wani ɗa namiji mai mutunci ya iya furta su, balle ɗiya mace da aka sani da kunya. Sa'an nan an sa sutura an matsa jiki, ana rawa, ana bayyanar da ɓangarorin jiki, ana tallar jiki. Wasunsu ma suna ikirarin cewa su maɓarnata ne, mazinata ne. Mun san duk da wannan ko? Wasu da kansu suna furtawa, suna ikirari. Ga dai al'amura nan sun ci tura, su dai sun lalace kuma suna ƙoƙarin su lalatar da al'umma. Waɗanda sun yi daidai da waɗannan matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke siffanta cikin hadisi nan nashi, wanda ya shahara ga halussan mutane ko daga ƙananan yara. Simfani min ummati min ahalin nari, nau'i biyu na mutanen al'ummata, Annabi ya ce suna cikin 'yan wuta. Duk ƙoƙarin Annabi bai iya ya tsamo su daga wutar ba. Abinda kawai ya iya shine ya faɗi ya ce 'yan wuta ne. Ya ce falam arahu ma, ni dai ban taɓa ganin su ba, domin zamanin Annabi ba su. Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhut. Mata ne sun sa sutura amma bata magance komai ga cikinsu ba, tsaraicin suna nan bayyane. Suturan ma ƙarshen ta sha'awa ma ta ƙara sa, sutura ce wadda ke ƙara sa ma a ga sha'awar su ko? Sun karkace kuma suna ƙoƙarin karkatar da wasu, suna ƙoƙarin lalata yara. Akwai wanda ya kawo min ƙara, wai yarinya ce ta ɗauki waya ce, bata ƙaramar yarinya fa, ba ta wuce shekara 5, wai sai ta ɗauki waya ta je ta aza, ba ta san inda za ta kunna kyamara ba. Da ta aza wayan sai ta komo tana rawa, tana wani abu haka, tana taɓa gabanta, tana taɓin bayanta.
Yarinya ƙarama. Ka ga waɗancan matan karkatacci ga suna ƙoƙarin su karkatar da tarbiyyar waɗannan ƙananan. Ru'usun hunna ka asnibatul buqul, babu wani kallabi da ake sawa a rufe kai, kawai iyaka a ɗar magacin yayi wani tozo kamar tozon raƙumi. Annabi ya ce ba su shiga aljanna ko ba su jin ƙamshin aljanna. Ƙamshin aljanna ana ji ne tun daga tafiyar shekara 100. Kana shekara 100 tsakaninka da aljanna kana jin ƙamshin aljanna. To irin waɗannan matan ko da ƙamshin aljanna ba su ji, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi haka. To shi ne malamai suka zaƙula irin waɗannan matan, menene hukuncinsu? Kun ga ba mu ce musu kafirai ne, saboda ba mu kafirta mutum don ya hau babban laifi ko? Murtakibul kabira ba mu kafirtar da shi, musulmi ne sai dai mai laifi. Ba musulmi ne wanda ake na'am, ba musulmi ne wanda ake sha'awa ba, musulmi ne mummuna, mai mummuna hali wanda ake tir da hali ne. An fahimta? To shine aka zo ire-iren waɗannan matan, menene hukuncin zama da su, aurensu? Shin ya halatta gare ka kai musulmi ka tashi neman mata ka lalaba ka ce baka ga wanda za ka aure ba sai irinsu, ko bai halatta ba? A mujallar na 15 na littafin Majmu'atul Fatawa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da kuma mujallar na 32 shafi na 286, ya karanta da cewa lalle lalle bai halatta ka tashi aure baka ga wanda za ka taya ka lalabo ba sai mazinaciya ko kuma da take wata fasika wadda ke bayyanar da tsiraici tana irin waɗannan ayyukan da waɗancan matan ke yi. Ya ce bai halatta. Ibn Qudama al-Maqdisi a littafin Al-Mughni ya kawo daga Imamu Ahmad, shi ma Imamu Ahmad ya ce ina ai bai halatta. Ya ce duk macen da ma take kayar da farilloli daga cikin farillolin Allah, Allah ya ce a sa hijabi ba ta sawa, Allah ya ce a yi mi ba ta, ya ce bai halatta a zauna da ita, ba a aurenta, kuma in ana aure da ita ko bai halatta a zauna da ita. Muhammad Nasiruddin Albani shi ya kula toturma, ya ce mace wadda ke sa make-up ta shaci gashi irin na turawa, ya ce sannan sai ta ɗauko hijabi ta aza, ya ce bai halatta ka aure ta, kuma in kana aure da ita bai halatta ka zauna da ita. Ba wai ta bayyana ma duniya ba ma, wai bai ma halatta ka zauna da ita kwata-kwata irin wannan macen. Ya ce saboda wannan yana cikin diyasa. Manzo Allah kuma ya ce da youth bai shiga aljanna. Mun san da youth wanda ke ganin barna cikin iyali ne bai hanawa, bai shiga aljanna gobe kiyama. Manzon Allah ya faɗi haka, bai shiga aljanna. Yace to wannan yana cikin diyasa. Yace don haka dole ka hana ma matarka shafa irin menene wannan ko da suke ce mata foundation, maquillage, foundation. Yace haramun ne ka hana matarka ta shafa wannan foundation da sauransu. Malamai dai sun yi zafi cikin wanga ɓangaren. Ba abu ne da nake son in faɗaɗa in je in yi ta tattonuwa, in ta tattonuwa, rabin mutane su ji kansu inda ba su tunani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun la yadkhuluna aljanna, akwai mutane uku ba su shiga aljanna.
Wala yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama, kuma Allah bai dubi gare su yinin kiyama. Yace al-aqu bi walidayhi, na farko wanda yake mai kuntatawa ga iyayen shi, wanda ke musu tsawa ko yake musu fada ko yake hararar su ko yake musu gunguni ko yake bakanta musu rai ko yake fifitar da mata nai ko ɗiyanai ga iyayen, ko kuma yake tauye musu haƙoƙansu. To irin wannan bai shiga aljanna. Wal mar'atul mutarajjila, da mace wadda take mai kama da maza, mace mai sa jeans ta tsuke ta fito waje ke shiga maza, ba ta shiga aljanna. An fahimci wannan? Ba ta shiga aljanna mace mai shigan maza. Sa'annan wadda youth, da shi kuma wanda bai kishi iyali ne, mata ta fito ga social media tana rawa, bai hana ta ba, bai shiga aljanna. In ya hana ta ƙi hannuwa, ya hana ta ƙi hannuwa, ya hana ta ƙi hannuwa, yayi ta ƙi bari ta fi ƙarfi ne, to da ta hana mai shiga aljanna, gwamma ya yi mi, gwamma ya rabu da ita. Dan lalle in ya ci gaba da zama da ita, Sheikhul Islam ya ce wa huwa minad diyasa, wannan zaman da ya ci gaba da yi da ita yana cikin diyasa, zama na rashin kishi, ba bai shiga aljanna. An fahimci wannan? Irin wannan namijin bai shiga aljanna. Macen da duk za ta hana maka shiga aljanna, zama da ita menene matsayin shi? Dama zama ana yi ne don a yi mi? Aure ibada ne don a shiga aljanna ko? Wannan hadisin kuma yana a silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 397, sannan shine hadisi na 674 a cikin littafin na silsilatul ahadisi sahiha. Sannan malamai ga sunan, ‘yan nace zan yi list ɗinsu ba rasa 30, tun daga irin su Imamu Ahmad, in ɗauko in ɗauko in ɗauko in ɗauko waɗanda sun ka hana ka zama da irin wannan matar, suka ce babu alkhairi tare da kai ci gaba da zama da irin wannan matar, domin ‘ya'yanka ina suka yi? Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. An fahimta? Na biyu, a silsilatul ahadisi sahiha din, hadisi na 1805, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun yad'una fala yustajabu lahum. Akwai mutane uku waɗanda za su riƙa addu'a Allah bai karɓa musu. Kaga ai malam ya faɗi wata addu'a na yi ta yi Allah bai karɓa ba ko? Na yi ta addu'a na Allah bai karɓa ba, na yi ta yi. Me yasa? To annabi ya ce akwai mutane uku waɗanda addu'a su gaban za'in sun yi. In sallah ka zo ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah madaukin sarki yakan ce mu mumini hazali wali abdi ma sa'ala. Don haka ka roƙa a karɓa maka cikin sallah, sai ka ce ihdinas siratal mustaqim. To ba an rufe ƙofar addu'a ka gabaki ɗaya, addu'ar ka ba ta zuwa ga Allah har abada. Addu'a kuma ibada ce. A ce waɗannan dalilan guda uku za su hana maka addu'a ibada ka ta kai ga Allah ko? Yace rajulun kana tatahu imra'a, shine mutumin da mace za ta zamo ƙarƙashi ne, sayyi'atul khuluqi, wanda take mai mummunan ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a ce ta fito ga social media, matan aure ta ɗebe hijabi tana rawa, tana faɗin sunan al'auran mace da al'auran namiji.
Wata wallahi da aka kunna sautin abin da take faɗi, ina taɓin wai shin bacci na nake ko ido na biyu dai. Na ɗibi ruwa na zuba ma fuskata na wanki, na fita waje na ga mutane, na dawo. Na ce to kila ina birnin Batika ne ko ina wani birni na arna. Yanda namiji ke saduwa da mace, ta kashe murya, ta wani riri cewa tana bayani ga social media. Tana bayanai waɗanda babu kyau, wai kuma nan mata aure ce. To irin wannan matar halinta halin kirki ne? Wanda in ka ɗauki umumin sayyi'atul khuluq ɗin nan, babu yadda za a yi ka ɗebe ta. Ga sunan suna raye-raye, wata ma ayaba ta ɗauko ta sa ga baki tana wani nau'in iskanci. Kafirai ma suka ɗauko, ga matan Hausawa nan yanzu. This is a new version na matan Hausawa. Kun ga su sun ce Hausa suna nufin musulmi. New version, wai mu ma mun shiga, mun bi zamani. Don haka nan yana nan gaba suna dama suna taƙaice matan musulmi sun kame kansu. To taƙaice suke suna kallon cewa da cross ɗinai ko ya ga ɗiyan musulmi ta wuce, duk yadda za ta ba shi shawa ba ruwanta da shi. To yanzu zai kama ɗauka hayan matan musulmi da cross ɗinai ya zo ya lalata da mai suna Aisha ko mai suna Khadija ko mai suna Maryam ko mai suna wace ce ko mai suna musulmi, ga sunan Zainab wane ne. Yanzu ya samu wannan. Can da yana taƙaice da sai dai a ga 'yan gozi tana yawon barbada ko kuma a ga Stela ko ire-iren waɗannan. An fahimta? To amma yanzu ga matan musulmi nan sun shiga. To shi na annabi ya ce rajulun ta tahu humra'atun sayyi'atul khuluqi, mace wadda mutum wanda mace take ƙarƙashin shi mai mummuna hali, falam yutalliqaha, ya ci gaba da zama da ita bai sake ta ba. Menene annabi ke nuna maka? Ci gaba da zama da ita abin ƙwarai ne? Falam yutalliqaha, ya ci gaba da zama da ita bai sake ta ba. Shi an na farko shine kan takarda, ba a karɓa addu'a shi. An fahimta? Wanda asali wannan magana daga nan ta taso. Akwai mutumin da ya zo, ya Rasulullahi, matata tana wasa da maza, wasa ta kai da maza, in namiji ya zo ya taɓi jikinta haka ba ta hanawa. Malamai suka ce ba zina ta kai ba, ba ta yadda ta yi zina. An fahimta? Sai dai irin an je ofis ya an zo ana irin 'yan maganganu, ana mata ba'a tana dariya, a taɓe da ita, ya ɗan taɓi jikinta nan, ya taɓi jikinta nan, ba ta hanawa. Da ita da na cikin social media ɗin nan suna da bambanci. Annabi ya ce ɗalliga sakatta. Zama da irin wannan mata akwai alkhairi? Annabi ya ce ka sake ta. Kaga hukuncin ta menene? Shi kuma ya Rasulullahi, wallahi ina tsananin son matan nan, in na sake ta akwai barna. Malamai suka ce idan ya sake ta zai koma ta bayan fage ya kama zina da ita. Sannan tun da kaga ba ta tunkuɗe hannun mai taɓinta, to balle da wanga taɓa aurenta, in ya sake ta akan ga za a koma bayan fage. Duk hanyar da za ta yi ta jawo sha'awa ta sani, shi ma zai zama mazinacin. An fahimta? To sai ya ce mai, to in ba ka ci gaba da zama da ita. Malamai suka ce gace ne, tun da dai haka na ba ka iya ganin wasu mata can, ga sunan duk matan da akwai bisa doron ƙasa, ba ka ganin ko ɗaya sai ita. Ci gaba da zama da ita. Sai dai in ya ci gaba da zama da ita menene? Ba a amsa addu'a ta.
Sannan kuma bai hana ta aikata abin da take aikata ba, kuma bai shiga aljanna. Don shi na da yawan malamai suka da ifanta hadisin. Annabi bai faɗin wannan maganar, bai ce mai ci gaba da zama da ita. Su Imam Ahmad sun ce manzon Allah zai horo ne da diyasa ya ce ya ci gaba da zama da mace irin wannan, izan kana da yusan, don haka ai da yus ne. Malamai suka soki inganci wannan hadisin. Su Ibnu Hajarin su kuma suka ce a hadisin yana da ɗurƙuƙan da ya haɗa yana iya zama hasanin, kamar da yake ciki at-Talkhisul Khabir, sai dai a yi mai fassara, a samu fassara da za a bi, a yi duddubara da za a yi, a yi mai face-face wajen fassara, amma dai ana iya karɓa hadisin. To in har faci za ka yi mai don kada ya bugi wancan, to manzon Allah ya ce mai tsalliƙa sakatta, ka sake ta. Ya ce yana son ta, ya ce to ka ci gaba da zama da ita. To sai ka kaddarta ka ci gaba da zama da ita, amma ka yi tsaye ka hana mata aikata wannan abin. An fahimta? Ka yi tsaye ka hana mata aikata wannan abin da take aikatawa. Amma in dai ba ka iya hana mata, to za ta hana ma shiga aljanna, kuma za ta hana ma addu'a ka samun shiga ga Allah. Ina alkhairi yake cikin zama da wannan? Don haka dukkanin mata waɗanda suke da irin wannan ɗabi'un ba mata ne na zama ba. Musulunci bai baka shawara zama da su ba. Abinda musulunci ke karantar da kai, hana su. In sun ƙi hannuwa, kayi kayi, to ci gaba da zama da su diyasa ne. Zaman diyasa kuma haramtacce ne, haram ne ka ci gaba da zama mace ta kai ka wuta. Dole na ka rabu da ita. Ina fatar an fahimci wannan. Dole na ka rabu da ita, ka je ka ɗauko fannisa'u siwaha kasirun. Ibn Kasir ya ce mata waɗanda ba ita ba masu yawa ne ga sunan. Duk abin da ke gare ta wasu na da shi, akwai waɗanda suka fita. Allah bai gama halittar masu kyau ko? Duk yadda kaga kyan wannan, in ka ba da lokaci sai kaga kuma wata ta taho, lokacin waccan ya wuce, wata kuma ta zo da tafi ta lokaci. Ko waɗannan da ke shedana ana Miss World da sauransu, in yau wannan ta cin Miss World, zama za ta yi har abada tana ci ne? Jibi tana ji tana gani wata za ta zuwa ta yi overtaking ɗinta a ce ita ce Miss World. An gane wannan? Don haka ga mata nan birjik, in ma dai ki dawo ki gyara, in ma kuma zama da ke ya haramta gare ni, ba ni diyasa. Kuma duk wadda ke TikTok tana rawa, tana batsa, tana wa'annan abubuwan, suna tona ma kansu asiri, wance tare take da wani, wani tare yake da wance, ba haka suke ko ba haka ba? To duk waɗanda ke haka nan zama da su fa bai halatta. In baka aure ta ba ma ga ka yi, in kuma ka aure ta ka rabu da ita. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Akwai rasuwa da aka yi nan gidan makwabtanmu. Kun ga da muka zo sai da muka biya ko? Gidan Alhaji Sani Leba, wanda yake uba ne gare mu. Ɗaya daga cikin matan shi yau Allah ya mata cikawa. Da haka wanda duk ya je wajen shan ruwa ya mata addu'a, Allah ya gafarta mata. Muna roƙo Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta ma sauran matan marigayenmu. Allah ya gafarta ma sauran marigayenmu. Allah ya gafarta ma sauran marigayenmu. Allah ya biya mana buƙatocinmu. Allah ya taimake mu, ya karɓi ibadodinmu, da mu da su marigayen namu gabaki ɗaya, ya sada mu a gida aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.